Bismillahirrahmanirrahim. Ƙugiya kashi na 13. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin ƙugiya kashi na 12 mun tsaya ne a inda Mahida ke cewa ba za ta mai barmawa Wahida Sibraham ba, domin ta san cutar da shi za ta yi, ba wata soyayyar gaskiya da take mai. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Yana gani na ya buɗe min gaban motar, ya ja baya tare da yi min alamun in shiga. Ban wani tsaya tunanin komai ba na shige, don kuwa na gama sanin aminta da komai rintsi komai wuya Sibraham ba zai taɓa cutata ba. Da yana da niyyar cutata da tun da daɗewa ya yi. Shi ma motar ya shiga ba tare da ya ce min komai ba. Mintin shi kusan 5 bai tada motar ba, da alamu bai gama yanke ina muka dosa ba. Daga bisani kuma ya tada muka ci gaba da tafiya ba tare da kowa ya tanka wa ɗan uwan shi ba. Ni dai abubuwa ne Bridget a raina, shi kan ban san menene a nashi ran ba. Har sai da na ga yana neman fita daga Maraɗi, sannan na kalle shi a tausashe na ce, "Ina za mu je?" Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "Zan sai da ke." Na murmusa na ce, "Ba ka fara ba." Ya faɗa tare da juyowa ya zuba min kyawawan idanuwan shi. Ɗauke kai na yi daga kallon shi ina turo baki tare da juya idanu lokaci ɗaya na ce, "Eh." Ya yi murmushi mai sauti. "Foto nawa kika ɗauka?" "Ina?" Ya nuna wayar hannuna da bakin shi. Sai ma lokacin na tuna da pictures ɗin da na ɗauke shi, ashe yana gani amma ya share kamar bai sani ba. Kunya ta kama ni, na fa zaƙe da yawa. Na kifa kaina a tafukan hannayena ina ƙunƙunai ƙasa-ƙasa. Ba wani pictures fa da na ɗauka, akan me ma zan ɗauka? Muryar shi cike da nishaɗi ya ce, "Haba, na sa jika 200 mu ga wayar." Na makale ka faɗa idan na fahimta irin mutanen ne masu ɗaukar magana shaf shaf, domin ban ɗauka ma zai jiyo ni ba. "Gidanku za mu je." Ya kauda waccan maganar ganin kamar bana so. Wani daɗi ya ratsa ni, na ɗago na kalle shi na lumshe ido, sai ga hawaye na bin kumatuna. Na jingina da jikin kujerar ina murmushi tare da hawaye lokaci guda. Mutumin da ke iya karantar yanayinka ba abin yaddawa ba ne. Mutum da ke iya share maka hawaye ba tare da kafirta ba, ba abin a saki ba ne. Ina son zuwa gida, ina son ganin iyayena. Ban san iya lokacin da na ɗauka a haka ba, sai da na ji tishu bisa kumatuna. Na ware ido ina kallon shi tare da gyara zama. Ganin yayi fakin gefen titi. Kallon ya haka na mashi. Na juya idanuwana na kalli titin tukun, na kalli cikin motar ina ɗage gida ɗaya. Ni fa ban ma san na iya irin wannan kisinsinar ta mata ba sai yanzu. Ina dai ji a duk lokacin da ka haɗu da wanda kake so take zuwar maka. Sai na ga ya saki lallausan murmushi yana faɗin, "Ba zan iya tafiya ba, hawaye na fita a idonki. Kuma ba zan iya cewa ki yi shiru ba, dan ban san kukan me kike ba." Na lumshe ido ina mamakin yadda ya iya karya harshen Hausa haka. A tautashe na ce, "Ai na daina, mu tafi. Kin tabbata? Ba na so ki sa na kayar da mu a hanya ne." Yar siririyar dariya na saki, na girgiza kai na ce, "Da gaske na daina. Idan kika kuma fa?" Ya kafe ni da ido cike da soyayya. Na sarƙe idanunmu guri ɗaya sannan na lumshe su na ce, "Ba ma zan ƙara ba." Ina ganin reaction ɗin shi ta ƙwayar idon shi. Ya shafi lallausan gashin da ke zagaye a fuskar shi sannan ya tambaye ni, "Kin yarda in yi kissing forehead ɗinki idan kika ƙara? Ba zan taɓa ki ba, lips ina kaɗai zai kai gare ki." Ya kanne min ido ɗaya. Yar siririyar dariya na mai sauti. Lumshe ido na buɗe, na lumshe ido na buɗe alamun na yadda, sanin ba zan ƙara ɗin ba. Na fa lura yaren idanu na da matuƙar muhimmanci a soyayya. "Hmm," kawai ya faɗa. Ya kunna motar muka ci gaba da tafiya, yana jefa min hirar gidansu sama-sama. Abin da na fahimta, tun yana yaro maman shi ta rasu, kuma an ce wani mutum ne daban ya haddasa mata ciwon zuciya. Sai aka kai shi wurin matar wan mahaifiyar ya zauna. Ita kuma ta rinka gallaza mishi saboda ba ta son shi. Shine wan mamar ya ɗauke shi ya kai shi Faransa karatu. Bayan ya gama karatun ya shigo Najeriya kasuwanci, daga baya kuma ya samu contract na wani aiki. Bayan ya gama ne ya koma ƙasarsu, inda ita matar wan mahaifiyar tashi ta matsa sai da aka mishi aure da ‘yarta don ta ga yana samun kuɗi. Shi kuma baya son ta. Tunda aka ɗaura auren ya dawo bai ƙara komawa ƙasar ba. Sai na fahimci ya ce mu yi auren 3 years ne saboda su a can al'adarsu ba a auren sama da mata ɗaya. Amma yana so na fiye da zatona, kuma zai iya komai a kaina. Ya ce idan ma ta kama mu ci gaba da auren har zuwa lokacin da zai koma ƙasarsu, don yana jin tsoron ya tafi da ni.
Ni dai idona na limshe har ya gama bani labari yayin da jikina ya yi mugun sanyi. Ban ce da shi komai ba har muka shiga Katsina, ya maido hankalin shi gare ni yana faɗin, "Me kike tunani?" Na girgiza kai a hankali domin bana so ya ga kamar na damu da yawa. Ina da yaƙinin ko bayan mun cika shekarunmu ba zai taɓa rabuwa da ni ba yadda nake tunani. Kwatancen gidanmu na mishi, ashe ma ya san Katsina, sai gashi har cikin anguwanmu. Na nuna mishi ƙofar gidan da hannu yayin da nake jin gabana na faɗuwa da ban san dalili ba. Abin da ya kamata a ce ina murna, amma sai na ji akasin haka a raina. Ni na fara buɗe motar na fita, zai biyo ni na mashi alamar da ya jira ina zuwa. Na kutsa kai cikin gidan ina jin yadda ƙirjina ke ƙara bugawa da ƙarfi. Daidai zan shiga na ji muryar baba na faɗin, "Yanzu ita Mahidar ce ta miki kwacen saurayin don ubanta? Sannan har ta yi yunƙurin halaka ki?" Muryar Wahida na ji cikin shashshekar kuka tana faɗin, "Kawai don ta ga ba a gane mu sai ta riƙa amfani da damar ta tana cutata. Idan na yi magana a ce ban da gaskiya saboda na fita baki. Ni fa ya ce yana so amma ta kanene shi." Mama na tana tambayar ta, to ita tana ina yanzu? Sai da ta fashe da kuka sannan ta ce, "Ya ɗauke ta, wai za su je Hisba ta ɗaura musu aure. Shine ita kuma kawai ta yadda don ta ce ya ce mata zai musulunta kuma ya riƙa bata kuɗi. Kuma Allah asiri ta je ta sa aka mishi ya koma gunta. Kuma ni takaici na da Goggo Falmata ta tsaida ta ta mata magana amma ta ki sauraron ta, ta zazzage ta ta kira ta da karuwa ballagaza. Ni fa har gobe ina mamakin inda Wahida ta samo makirci domin wallahi a baya bata iya ba baba." Baba ya ce, "Dama barewa ba ta yi gudu ba 'ya'yanta su yi rarrafe. Wallahi idan ba ke kika faɗa min ba, wallahi ba zan taɓa yadda za ta ci amanar ki haka ba. Sannan ta yi ƙoƙarin saka miki maganin ɓera don ki mutu. A kan saurayi? Lallai Mahida ta canza hali." Hawaye na ji sun ɓalle daga idanuna. Ban yi mamakin zuwan Wahida ba, sai dai na yi mamakin yadda ta shirya ƙarya haka. Na share hawayena da bayan hannu na faɗa cikin gidan ɗauke da sallama a bakina. Babu wanda ya amsa min sai dai idanu da suka ɗago suka zuba min baki ɗayansu. Da alamu ba su tsammaci ganina ba. Na kalli Wahida da ke mimmiƙe jikin tabarma tana hawaye yayin da mama ke mata firfita da maficin kaba. Na saki murmushin takaici na ƙarasa bisa tabarman na zauna ina ƙoƙarin gaida baba. Dakatar da ni yana faɗin, "Ba na son wata gaisuwar ki Mahida." Subhanallahi, sabida me baba? Na tambaya kamar ban ji komai ba. Kau da kai yayi gefe ɗaya ce, "Me ya kawo ki? Me na faɗa miki da zaki tafi? Ban ce idan ke kuma zuwa nan ba, ki nemi wani uban ba ni ba? Wato kin wulaƙanta ƴar uwata, kin ci amanar ƴar uwarki, shine kika zo nan ki kitsa min munafurci ko? To maza ki nemi wani uban ba ni ba." Hawaye suka soma sintiri a kumatuna. A hankali na soma tambaye shi, "Ina zan samu wani uban bayan kai baba? Bayan duk duniya ta shaida kai kaɗai nake da shi. Shin ka san irin rayuwar da muke aikatawa a can? Me yasa ka zaɓi ƴar uwarka akan ɗiyan da suka fito daga cikinka? Ita tana da tata kalar rayuwar da baka ɗaura mu akan ta ba tun muna ƙanana. Shin idan ka san tana da burin mu yi irin tata rayuwar, me yasa baka bata mu tun muna ƙanana ba ta yadda za mu ginu akan ta ba mu yi taka haye ba? Ba na son wani surutun iskanci Mahida." Baba, shi wannan surutun iskancin da baka son shi, shine ka tura mu gurin waccan fasikar ta koya mana a jikunanmu. Ban rufe baki ba, na ji wani azababban mari a kumatuna na hagu, yayin da na ji ɗau shi ma a na damar. Ya nuna ni da yatsa, "'Yar uwata kike kira fasika Mahida don baki da mutunci? Wato da gaske ne duk abin da Wahida ta faɗa kin yi shi." Na dafa gurin da ya mara ina kallon shi. Bana jin zan tsagaita da faɗa mishi gaskiya ko da zai sare naman jikina. A hankali na ci gaba da faɗin, "Ƙarya na mata ba fasikar bace babana? Macen da za ta fita tsirara ta nemi mazan banza za mu iya kiranta da mumina? Macen da za ta haɗa baliga da baligi waje ɗaya da niyyar aikata zina, shin za mu kira ta mar'atu saliha ne? Macen da ta maishe da alfasha hanyar neman kuɗi, shin za mu iya kiranta da ustaziya kenan? Goggo Falmata fasika ce ko ka ƙi ko ka so, kuma wallahi azim idan har bata tuba ba ta daina abin da take yi a gaban idonka za ka ga ƙarshen ta." Yadda jikin shi ya ɗauki rawa, haka yasa na fahimci yadda ran shi ya yi masifar ɓaci. Na kifa kaina a jikin tafukan hannayena ina rera kuka. Sam na manta da wani Sibraham da ke a waje. Kafin na ɗago a hankali na ce, "Ta lalata rayuwar 'yar uwata, ta haɗa fitina.
Tsakaninmu bayan tun tasowarmu ba a taɓa jin mu ba. Ta gurɓata mata tunani, ta ɓata mata rayuwa a banza. Wallahi tallahi ba zan taɓa yafe mata ba, da izinin Allah sai ta yi mutuwar wulaƙan. A tsawace ce, kirfe min baki Mahida, ita wannan fasikar ita ce ta yi silas durowarki duniya. Don haka ki sani kowane mummunan kalami da zai fito daga bakinki da uwar da ta haife ki kike. Kamar saukar aradu haka na ji kalamansa. Na miƙe tsaye cikin tashin hankali ina faɗin, dan ta zama 'yar uwarka bai zama lallai na kira ta mahaifiya fa, bai zama lallai ta amsa sunan uwa ba. Banda alaƙa da ita baba, alaƙar a iya tsakaninku take. Ai kam uwarki ce, ita ta tsugunna ta haife ki, idan ma za ki fuskanci gaskiya ki fuskance ta. Tun kafin wuri ya ƙure mani. Na ji muryar mama tana faɗa cikin ƙwarin gwiwa kafin ta juya ga baba ta ci gaba da faɗin. Ai tun wuri sai da na ce ka faɗa musu gaskiya kafin tun su kai haka, amma ka ƙi, yanzu gashi tana tsine wa uwarta da ta haife ta. Ruwan idona ya kafe, na kalli Wahida da ke kwance ko gezo ba ta yi ba. Na zube bisa gwiwoyina tare da ɗago ta ta tashi zaune. Cikin rawan murya na ce, kin ji ƙarya ko? Sabida baraka ta shiga tsakaninmu shine ake neman liƙa mana waccan akuyar? Wacce ta mai shaida zina kamar ma'aikata ce a gurinta? Wacce ba ta da matsaya a rayuwarta? Waccan tsohuwar kilakin ba ta san gabas ba bare ta san madafarta? Ta kalli cikin idanuna ta ce, duk yadda za ki kalle ta, ki kalle ta, babu mai hana ki Mahida. Amma dole ki karɓi gaskiyar daga jikinta kika fito kamar yadda ni ma na karɓa. Na ture ta da ƙarfi yayin da hawaye ke bin kumatuna ina girgiza kai. Ke kam kya iya karɓar ta tunda ta gama da ke, amma ban da ni Mahida. An ce wai ana kiran Mahida, wani yaro daga bakin ƙofa ya faɗa. Wahida ta ce, in ji waye? Wani ba Indiya mai mota. Yaron ya bata amsa kai tsaye. Wahida ta miƙe zumbur ta ɗauki gyalenta ta fice. Ni kan ban ma san me ake ciki ba, banda bugawa babu abin da ƙirjina ke yi. Yayin da na koma ɗaki, na yi zaman dirshan cikin ƙasa ina bin mama da baba da kallo. Da na lura sun yi ca kamar suna da na sanin da ba su faɗa min labarin ba. Mama ta dafa kafaɗata tana faɗin, sai fa ki yi haƙuri Mahida, amma Falmata ita ce ta haife ku. Tun da cikin ku ta baro Nijar ta haife ku ta kawo mana kunan. Ta sa muka yi alƙawarin ba za mu taɓa sanar muku ba sai idan lokacin da ya dace ya yi. Sabida ba ta so ku shiga damuwa. Shi yasa kika ga ba ma iya gifta kara akan ta muddin akan ku ne. Baba ya amshi, to idan ma bata yi haƙurin ba, ta yi abin da za ta yi mana. Ka ji shegantakar banza da wofi. Ita ‘yar uwarta da ta sani tun baya ta tada hankalinta ne sai ita? Ni ba ni son sashanshin banza da wofi fa. Na bi su da kallo ina jin kamar ana zagayawa da ni yayin da hawayen idona suka kafe, bakina ya bushe. Ba na jin zan yadda da wannan soki burutsin nasu wallahi. Kawai dai su ce suna buƙatar mu yi rayuwa irin tata mu sama musu kuɗi. Don haka na buɗe baki da ƙyar na ce, kun ga don Allah, ku bar wannan maganar. Zan koma Maraɗin kuma zan ci gaba da rayuwa duk yadda ta ɗora mu. Ba zan ƙara mata musu ba, kuma shi wancan ba Indiyan zan bar wa Wahida shi ta aure shi. Ina jin dai shi kenan ko? Amma kuma girman Allah kar ku ƙara haɗa ni da waccan fasikar. Baba ya duka min tsawa, don ubanki ba za ki daina ce mata fasika ba ko? Ke san haƙƙin uwa akan ƴaƴanta? To bara ki ji, wallahi tallahi ita ce ta haife ki. Ina ce kin san ba zan miki rantsuwa a banza ba ko? Ki shiga taitayinki, ba ni son hauka. Ko kanku kaɗai aka fara shegu? Shegu? Na maimaita idanuna a waje yayin da na silale gurin a sume. Ita kam Wahida a jikin mota ta iske Ibrahim yana latsa waye shi, ta daidaita tsayuwa kamar ni. Duk wani abu da ta san zai sa ya gane mu ta juye shi. Ta ƙarasa tana sadda kai ƙasa irin yadda muke yi. A sanyaye ta ce, ka yi haƙuri, na barka a waje ko? Ya ɗago ya kafa mata ido yana nazarinta. Kafin ya murmusa ya ce, ba dama. Cikin natsuwa ta ce, mu koma kawai, babu kowa a gidan, an musu rasuwa a ƙauyen su baba. Mu je ƙauyen? Ya faɗa yana kallonta. Ta girgiza kai a hankali tana sunna kanta ƙasa, domin ba ta buƙatar su haɗa ido, sannan ta ce, ai hanyar babu kyau, ɗauke mutane ake yi. Ba na so a ganka haka a ɗauke min kai. Mu koma Maraɗin please, ka yi haƙuri. Ta ƙarashe maganar a shagwaɓe.
Ya kalli agogon da ke hannun shi tare da cije leɓɓansa yana faɗin, "Za mu yi kwana a hanya fa." "Babu komai. Ina ji na a tsare idan ina tare da kai, Sib." Sai da ya kalle ta na 'yan mintuna sannan ya ɗauke kanshi. Yana jin kamar ba daidai ba. Sai dai ai a can suka baro Wahida. Don haka ya yi ƙoƙarin kauda tunaninsa, ya buɗe mata ƙofar gaba ta shiga kafin ya zagaya ya buɗe shi ma ya shiga. Ya kunna motar a sanyaye. Shi kanshi yana jin jikin shi ba ƙwari. Don haka a slow ya ci gaba da tafiya har suka kusa fita daga garin. Sannan ta ga yayi fakin motar gefe ɗaya, ya haɗe kanshi da stiyarin motar yana sauke numfashi. Ta kai hannu a hankali ta dafa kafaɗar shi ta da kwantar da kanta a jikinsa. A hankali ta kira sunan shi. "Sib." Yadda ya ɗago ya hantsila ta sai da ta tsorata, ta kafe shi da ido ganin yadda ya shamur. Kafin ya nuna mata ƙofa ya bata umarni. "Buɗe ki fita." Ta narkar da murya tana faɗin, "Ina zan je? Me faru, Sib?" Ya faɗa cikin ɗaga murya, "Ki fita a mota ta, Wahida." A razana ta ce, "Wai faɗa ma ni Wahida ce?" "Ni Mahida ce, Sib. Ba yanzu muka zo ba? Wahina Nijar mun baro ta. Me yasa kake son kawo wannan hargitsin?" "Mahida ba za ta rungume ni ba. Ki fita a motata tun kafin na saba miki." Ta dafe kanta da hannu ɗaya a wannan stage ɗin tana neman kasa controlling kanta. Bata sanya aka yi ta yi kwaɓa ba. Shin ko don wutar sha'awar shi ce da ke ruruwa a zuciyarta ta sa ta ta rungume shi? Tana son ta mu'amalance shi, tana son ta yi koda wani mu'amala ne da shi a matsayin shi na jaffata. Tana so ta kasance a inuwa ɗaya da shi kamar yadda ta samu labarin mahaifinta ya yi da baƙar fata da ya fara sawa a zuciyar shi, wanda hakan ya sa darajar shi, arzikin shi, girman shi da ikon shi ya ƙarfafa fiye da zato. Ya zama duk wani mai ji da fada a ƙasashe da ke neman mulki ko dukiya yake neman taimako daga gare shi. To ita ma tana so ta yi da Sib domin shi ta soma jin ɓarɓashin so da sha'awar shi a ranta. "In fitar da ke ne, Wahida?" Ya katse mata tunani wannan karan a kausashe. Ta fashe da kuka tana faɗin, "Me yasa kake min haka ne, Ibrahim? Wallahi na fi Mahida son ka. Me yasa ba za ka gane ba?" Ya buɗe motar a fusace, ya zagayo ɓangaren ta ya buɗe mata. Ya kai hannu da zummar janyo ta ƙasa. Ya tuna a lokacin da ya je masallaci aka musuluntar da shi. Ya tuna yadda aka fara jera mashi dokokin addinin musulunci. Don haka ya sassauta murya ya ja da baya yana faɗin, "Ba na so na miki abin da zai ɓata wa Mahida rai. Ki fice min daga mota don Allah." Ranta ya ɓaci, a tsiwace ta ce, "Wallahi ba zan fita ba, bara ma in fito maka sak. Ko da masifa ko da bala'i sai ka aure ni, ni ce na dace da kai ba waccan ba." Giftawar da ya ji ta bayan shi ya sa ya juya da sauri, sai dai wayan babu kowa yayin da ya ji wani abu na mishi yawo a bisa ƙafafu. Ya kai duba, nan ma bai ga komai ba. Yayin da ya ji an taɓa shi ta baya, ya juya, nan ma bai ga komai ba. Ya ja siririn tsaki ta da kau da kai yana faɗin, "Waye a nan?" Wata kuwa ta karaɗa kunnuwan shi, ya dafe kunnen da ƙarfi yana rufe idon shi yayin da ya ji tamkar ana zagaye shi. Ya dafe motar da hannu ɗaya.